To sannan mu dawo ni kan wai zagin nan me mahallin sa addinin Musulunci?
Na'am.
Yanzu dokta, kai malami ne mai tafsiri.
Na'am, akramakallah.
Me zaka fassara mun utullin ba'da zalika zani an kana zamalin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin?
Wato akramakallah, shi wannan zagi ne kenan malam yake so ya ce?
A'a, ni fa tambayar ka ne, ya zaka mun Najeriyanci, dokta? Ka san dan Najeriya ne, in kamar tambaya maimakon ya baka amsa sai ya tambaye ka. Wani ya shigo Najeriya, ya ce bari ya tambaya, ya ji ana wannan tambayar, bari ya tambayi wani, haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce ko an ɗan Najeriya an ce in aka tambaye ku game da abu, kafin ku ba mutum amsa sai kun mar tambaya, sai ya ce wa ya gaya maka?
Halin ɗan Najeriya kenan.
Kaga ya tambaye shi din kenan. To kai kuma karka min Najeriyanci, na tambaye ka, ka tambaye ni, dokta. Otul ba da zalika zani, ma ma'ana zani?
Dan zina kenan malam.
To wanda zagi ya fita a ce mutum dan zina? Yanzu misali da ka ce mutum kwal ubanka, misali kenan, da ka ce masa kai mamarka zina ta haife ka, wanne ya fi muni?
Gaskiya gwara kwal uba.
Gara kwal uba. To Allah ne ya faɗa a Qur'ani, wa tullin ba'da zalika zani. Sannan zaka ji hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa sahabbai suna rawaitowa wani yayi wani abun da bai kamata ba, musamman in an taba addinin Allah, ihmarra wajhu rasulillah, za ka ga fuskar Annabi ta kada, idanunsa sun yi jawo, wa ala sautuhu, zaka ji muryarsa ta dagu, ka annahu mundiru jaishin, kai ka ce wanda yake yi wa rinduna ne wato karsashi, yana musu nasiha da za su fada filin daga, yana ya kudu sabbahakum wa masakum.
Haka ne.
To sai ka ji a wata ruwaya an ce fasabbahu sabban sayyi'an. Ma ma'ana sabbahu sabban sayyi'an? Akwai wannan ruwaya.
Sosai.
Ko kuma faqala lahu ma sha Allahu an yaqula. Shi kansa marawaici yana gaya hakaito abun yadda Annabi ya faɗe shi, kamar akwai wata dan matsala, sai ya ce faqala lahu ma sha Allahu an yaqula, sai ya gaya mar abin da Allah ya ga damar ya faɗa masa.
Gaskiya ne.
To amma bar wannan ma ka iya cewa faɗa ne aka yi, amma ɗauko ruwayar fasabbahu sabban sayyi'an, akwai ta, su malaman sun sani. Me ake nufi da fasabbahu sabban sayyi'an? Ina tambayar wanda suka ce ina zagi su fassara mana wannan.
Gaskiya ne. Abin da zan ce kenan, gaskiya ne.
To gaban abin da zai kawai guiding mutum, kamar yadda ɗazu na faɗa, duk lokacin da ka ji na ɗauki zafi har ta kai ga na yi furuci na zagi, wallahi dokta, na bada assignment mutane su je su duba bidiyoyin duka. Ban taɓa yin bidiyo ko huɗu ba ko wani abu wanda ya kai ga na yi zafin da har na yi zagi ba akan matsalar da ta shafe ni ni karan kaina, sai dai matsalar da ta shafi addini ko ta shafi Annabi ko ta shafi musulmai ko kisa kashe da ake yi.
Ko
Kaga ya kamata mutum sai ya mun adalcin cewa duk da cewa lalle yayi zagi, amma tsakani da Allah fa abin da ya zagin a kansa ya fi muni sama da zagin da ya yi.
Kuma akan mallaka kalla, kaga zagin nan ma ai kala kala ne. Yanzu akwai zagi waɗanda sun yi muni, waɗanda za ga cewa suna alaƙa da al'aura, suna da alaƙa da kaza kaza. Malam, ai baka Sosai kuwa.
Kaga ba irin wannan ake yi ba. Na zagin kansa nau'i nau'i ne. Akwai wanda zaka yi shi wanda wannan karara kamar ka daddanna ashar, irin wanda za a ce ta irin zagin yan tasha.
Na 'yan tasha ne. Ashar.
Kaga su kansa Bahaushe zai in ya zo ba da bayani sai ya ce ya zazzage shi irin zagin yan tasha. Ma'ana akwai zagin da mutanen kirki ne suke yin sa, bayan Allah ne na gari, kawai rai ne ya ɓaci yasa suke yin sa.
Akwai farin zagi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To mutane sai su ce wai ka babbanka ashar. Duk wanda ya ce na babbanka ashar akan mimbari, wallahi sai ya gaya wa Allah, dan ni ba ashar nake yi ba, ba ashar nake yi ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya faɗi wannan zai ya shirya maganar da zai gaya wa Allah, domin abin da ya faɗa ba haka yake ba. Ni Bahaushe ne tantagarya, na san me ake kira ashar, na san me ake kira zagi. Me yasa Hausawan suka bambance su? Ai ashar dukkan ashar zagi ne, amma ba dukkan zagi bane ashar. Ko ba haka bane?
Haka ne.
Dukkan ashar zagi ne, amma ba dukkan zagi bane ashar.
Wannan haka ne, wannan haka ne sosai malam. Ba bukatan sharhi Ya fito.
Ba buƙatar shari'a na ko dokta? Magana ta fito ko?
Ta fito, insha Allah.
To wannan shi ne. So yana da kyau mutane su duba munasabar da take sa ai zagin, wannan irin kalar zagi ake yi, sannan kuma kan akan kaina nake zagin ko akan abin da ya shafi addini ko al'umma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shine a taƙaice.
Allah ya samu dace malam, Allah ya saka da alkhairi.